Wata rana raƙumi ya kawo ƙarar wani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'jiza ce ta bayyana. Raƙumi, Annabi alaihi salam zai wuce ta wata garka, sai aka ga raƙumi ya ture ya shigo ya tsaya jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ga Annabi yana kaɗa kai, ashe magana suke da raƙumin. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, ina mai raƙumin nan? Ya ce, gani ya Rasulallah. Ya ce, raƙumin ka ya kawo ƙara, ya ce kana ɗora masa aiki da ya fi ƙarfinsa, baka ba shi lokacin hutu, baka ƙosar da shi sosai. Ya ce, haka ne ko ya Rasulallah? Ya ce, to ni na ji maganarsa. Annaba suna jin maganar raƙuma da sauran dabbobi, kamar yadda Annabi Suleiman ya ji maganar tururuwa, ya ji ta tsuntsu huda huda. Sai ce, ya Rasulallah, insha Allah ba za a sake ba. Ce, to a gyara, su ma dabbobin da kuke gani suna da haƙƙi a kanku. Ya ga wani a tsaye akan raƙumi, kawai tsayawa yayi akan doki, sai ce, kai, ba a yi doki don ya zama karagar kujera ba. In kuna tafiya ka hau kai, in an tsaya ka sauka. Amma yana tsaye kana kai, ai ba kujera ba ce.